Anan na farko, mai yiwa ya zamanto yana ganin kamar ana yi masa, don yakan faru ya zamanto mutum ya rinka zaton kamar waɗannan suna yi mar sihiri, makiyansa ne wasu ne mar sihiri.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To wannan yana da shawarar da ta kamata a ba wannan daban.
Mm.
Akwai kuma wanda ya tabbatar yana da yaƙini, misali ya tabbatar don ya samu waɗansu dalilai ƙarfafa da suke tabbatar masa da haka, shi ma shawarar da za a ba shi daban.
Mm. Mm. Daban.
To mu ɗau wancan misali wanda zai zamanto babu muhammi, saboda wani lokaci zan mutum abin da bai gani ba, shayatin, shaidanu na aljanu da na mutane za su iya zuwa kawai zo su ce maka wane ya tsane ka, ya yi maka kaza, ya yi maka kaza, ba tare da mutum ya gani ba, sai ya zamanto sai ya ɗora.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ko kuma iblis ko shaidan sai ya ga cewa ya fara riya mutum cewa kai daga ganin alamar yadda wane yake yin kaza, yadda yake yin kaza, to hakika akwai wani makirci ko sharri da ya zamanto ya kulla mun.
Mm. Mm.
To sai mutum ya tsorata da abin da bai kamata ya tsorata ba, ba gaskiya ba ne.
Na'am. Mm. Alhali ba gaskiya ba ne.
To daga nan sai ya fara tasarrufi akasi, sai shi kuma shaidan sai ya zamanto a ɗan abu kaɗan sai alakanta shi da wancan, abu kaɗan sai alakanta shi da wancan, abu kaɗan sai alakanta shi da wannan.
Na'am. Mm.
To daga nan sai rayuwar sai ta rikici.
Na'am.
To abin irin wannan abin da ya kamata shine mutum ya zamanto ya nisanci zato.
Mm. Mm. Na'am.
Wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a.
Mm. Mm.
Zato ba zai amfanar da kai ba.
Na'am.
Saboda haka mutum ya tinkara har sai ya ga yaƙini, sai ya ga yaƙini.
Mm.
To wannan misali a babinsa daban.
Na'am.
Shawararsa shine mutum ya guji wannan zaton, kuma ya zamanto ya yawaita min sharril waswas, saboda sanya waswasi ne al-khannas, ya zamanto yana wannan addu'ar.
Mm. Mm. Na'am.
Amma idan ya zamanto misali yaƙinan wani ma sukan zo su gaya wa mutum cewa ai za ka gani ne, sai mun yi maka kaza da kaza da kaza, a'a ko kuma an gaya mar cewa gashi ma an je an kai sunansa wajen boka kaza har an yi mar waɗannan abubuwan.
Mm. Mm.
To na farko, abokin gaba, don wannan idan ya zamanto abokin gaba har ya kai ga tsafi, ya tashi daga abokin gaba ya koma wato harkar tsafi, to ya zamanto hassada yake mar, domin burinsa shine gushewar ni'imar da ke tare da shi.
Mhm. Mm. Ni'ima, na'am.
Kaga wannan ba abokin gaba, abokin gaba an bata mar raini ya zamanto ya ci bari ya kaza.
Mm.
Amma idan ya zamanto mutum har ya kai ga cewa yana son ya ga bayan wani, to wannan babin hassada ne.
Mm.
Me ya kamata mutum ya hassada? Abokin gaba Allah ya gaya mana cewa idfa billati hiya ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim.
Na'am. Hiya ahsan.
Kai ƙoƙarin kyautata mar wannan zai canza. Amma mai hassada Ubangiji bai gaya maka haka ba, cewa ka nemi tsari
Mm. Mm. Tsari. Na'am.
min sharri hasidin idha hasada.
Na'am.
Saboda haka kaga abu na farko shine ka nemi hasada, domin kamar yadda wannan mai waƙen na Laraba yake faɗa, waridal hasudi zawalu ni'matika allati utitaha min tarifin aw talidi.
Mm. Mm. Mm.
Abinda kawai zai gamsar da shi in dai mai hasada ne shine ga ni'imar nan da Allah ya baka kwanan nan ka samu ko kuma gada kai, wannan ni'imar babu ita. Saboda haka shi ba yanda za ka yi da shi, ba abin da za ka yi ka kyautata mar, sai dai ka nemi ka mayar da shi wajen ubangijin da yake da min sharri hasidin idha hasada.
Wa min sharri hasidin idha hasad. Na'am.
Saboda haka babban shawara da za a ba mutum shine yawaita manufa bayan sallah, kamar yadda ake karanta kula uzai, kula rabbil falaq, kula rabbin nas, kada yadda ya fasa.
Na'am malam. Mm. Mm.
In ya zo yin bacci ya karanta sai ya shafe jikinsa, Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba shi kariya daga wannan.
Mm. Mm.
Abu na biyu shine ya zamanto ya nisanci shi.
Mm.
Abinda nake nufi, idan har ya zamanto yana kaiwa ga tsafi, saboda tsafi ko dai abin ne mutum ya tsallaka, ko kuma a shafa ya zamanto mutum ya taba, ko kuma a zo a zuba wa mutum abu a abinci ya ci.
Mm. Na'am. Ya taɓa. Mm.
Saboda haka ya nisance shi, kada ya amince da shi, kada ya yarda da shi, kada ya yarda da shi.
Na'am. Mm. Na'am.
Ya zamanto duk wani abu da zai zamanto ya haɗa shi ya nisance shi iya gwargwado.
Mm.
Yayin da kuma ya zamanto ta kama ba yanda zai sai ya gaisa da shi,
Mm.
ko sai ya ci abin da zai zo, to bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi tana nan tare da shi, sai zamanto ya ci ya bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi wala fis sama huwa as-sami'ul alim.
Na'am. Shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa samiul.
To idan ya ci ba zai cutar da shi ba, kuma ya zama yana da yaƙini.
Allah.
Ɗaya daga cikin inda ake samun rauni shine ka rinka tunanin wane zai iya cutar da ni, zai zama to ya koma kullun yusibana illa ma kataballahu lana.
Mm. Mm. Illa ma kataba Allahu lana.
Je kai duk abin da zaka yi, amma lan yusibana wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah.
Mm. Mm. Illa min ahadin illa bi idhnillah. Mm.
Ba su iya cutar da kai da komai ba sai da izinin Allah. To ka mayar wa Allah abubuwan, ka ce Allah zan yi wannan abin, ban san abin da ya yi ba, kuma abin nan Allah kare ni.
Mm.
Na'am malam.
To wannan yaƙini kenan. Ga abubuwa guda huɗu misali na gaya masa, ya zama to yana da yaƙinin cewa ba abin da zai same shi sai abin da Allah ya rubuta masa.
Mm. Mm. Mm.
To wannan abin yana karya tsafin mai tsafi da wato surkullen masu surkulle.
Masu kallo. Mm.
Allah subhanahu wata'ala zai, saboda yaƙininsa ga Allah ne ba yaƙininsa ga wannan abun ba.
Mm. Na'am.
Saboda idan yaƙinin cewa wannan abin ni na tabbatar sai sun cutar da ni, to ya ba su yaƙini, ya ɗauke izinin Allah ɗin a kai, manufa al'amarin Allah da cewa sai ya yarda al'amarin zai faru.
Mm. Mm. Na'am.
To ya zamanto wannan ita ce shawararsa.
Mm.
Abu na gaba shine misali, idan ya zamanto ya san suna yi da waɗannan abubuwan, to sai kuma ya lizumci yin abin da ake kira hirzi.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
Misali ayoyin fakkus sihir din, awhayna ila Musa falamma ja'a as-saratu qulna la takhaf innaka antal a'la.
Mm. Mm. Mm.
Misali waɗannan ya iya su.
Mm.
Ayatu shifa, wa nazzalna min al-qur'an ma huwa shifaa'un wa ajamiyyan laqalu lawla fussilat ayatu ajamiyyan qul huwa lil ladina amanu.
Mm. Mm.
Waɗannan ayoyin na shifa din ya nemi malami sai ya bashi, sai ya zamanto sai ya lizumci tofa su a ruwa ko da sau ɗaya ne a sati, ya zamanto ya sha.
Shifa. Na'am. Mm. Mm.
In zai iya ma ya haɗa da wankan sidir, ya zamanto ya mai da shi ko da wata wata ne, eh, mai wata wata ya zamanto ya yi abinsa, kuma ya yaƙinin cewa idan ya yi wannan Allah ya bashi kariya, ya gama da shi.
Wato magariya wannan kenan. Na'am. Mm. Allah zai kare shi. Allahu akbar. Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.